To a cikin labaran za a ji cewa ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta JOHESU ta yi barazanar ɗaukar matakin wato karkaɗe yajin aikin da ta jingine saboda rashin cika alkawari daga gwamnati. Yayin da likitoci masu neman ƙwarewa yajin aikin su ya shiga mako na uku daidai lokacin da gwamnatin tarayya za ta gurfanar da su a gaban kotu a yau Litinin. 'Yan bandaga sun sako uku daga cikin 'yan matan makarantar birnin Yawuri da ke jihar Kebbi da aka sace bayan shafe watanni 2. A wani labarin za a ji cewa an kama mutane akalla 20 da ake zargi da hannu a har da aka kai waɗansu matafiya a jihar Filato, yayin da sifetan 'yan sanda na ƙasa ya yake da wata tawaga domin tabbatar da doka. A ƙasashen ƙetare za a je da jagoran 'yan adawa ƙasar Zambia ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Tumi sauraro, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin 7 ga watan Muharram shekara 1443 bayan hijira, daidai da 16 ga watan Agusta na shekarar 2021 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da 'yan tawagarsa sun killace kansu tsawon mako 2 bayan dawowa daga bulaguro zuwa birnin London na ƙasar Birtaniya. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu shine tabbatar da hakan ga manema labarai a ƙarshen mako. Ya yi bayanin cewa matakin ya yi daidai da ka'idojin cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC da sauran tsare-tsaren yin bulaguro na duniya. An kuma rawaito cewa tun daga lokacin da aka rufe babban ofishin jakadancin Najeriya da ke London domin killace waɗanda ke hulɗa da jami'an da suka kamu da cutar.
To a nan kuwa haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta JOHESU ta bayyana cewa akwai yiwuwar za ta karkaɗe yajin aikin da ta jingine domin fara tsunduma wani yajin aikin a ƙasa baki ɗaya dangane da rashin cika alkawari daga gwamnatin tarayya, musamman ma yajin aikin da ta jingine tun a watan Satumba na shekarar 2020, muddin dai gwamnatin ta gaza cika ragowa alkawarin da ta mata tun da farko. Wani babban jami'i kuma mai magana da yawon ƙungiyar ta JOHESU mai suna Olumide Akintayo shine ya tabbatar da hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen mako. Ya zargi gwamnatin tarayya da ƙoƙarin jefa ƙasar nan cikin waɗansu sabbin matsaloli na rashin lafiya ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta. Kazalika ya bayyana cewa akwai manyan batutuwa da dama da suka haɗar da rashin daidaita tsarin albashi da kin aiwatar da hukunce-hukunce wanda kotuna suka yanke da dama, yayin da waɗansu mambobin kuma suke bin albashi da sauran haƙoƙi. Ha kuma ɗaya daga cikin masu haɗin gwiwa ga ƙungiyar ta JOHESU, ƙungiyar ƙwararrun ma'aikatan jinya da ungozoma ta Najeriya, ta gargaɗi gwamnatin tarayya a kan biyan masu neman ƙwarewa albashinsu, musamman ma alawus alawus na shiga haɗari fiye da na mambobin ƙungiyar ta ma'aikatan ungozoma da kuma masu aikin jinya. Barazanar na zuwa ne yayin da yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa ya shiga mako na uku a ƙasar nan.
A yau ne za a gurfanar da shugabannin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa jagorancin shugabansu Dr. Uyilawa Okhuaihesuyi da ƙarfe 10 na safe a kotun masana'antu ta Najeriya da ke birnin tarayya Abuja da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya tana roƙon kotun da ta nemi likitocin su koma bakin aiki, wanda rashin nasararsa zai aiwatar da manufar babu aiki babu albashi. Okhuaihesuyi ya tabbatar da manema labarai cewa shari'ar kotun da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau. Ya ce gwamnatin tarayya ta nemi shugabannin na ƙungiyar da su faɗawa kotun dalilin da ya sa ya saba ya sa suka yi amfani da dokar babu aiki babu albashi kan mambobinsu don fara yajin aiki. To sai dai kuma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su kawo musu agaji saboda ana zaluntar su.
To nan ko gwamnatin tarayya tana shirin fara aiwatar da kashi na biyu na rigakafin cutar corona a yau Litinin bayan karɓar allurar rigakafi ga akalla guda 177,600 samfurin Johnson Johnson a ranar 12 ga watan Agusta da muke ciki a birnin tarayya Abuja. Matakin na zuwa ne yayin da ƙasar nan ta fara aiwatar da allurar rigakafin cutar corona ta Moderna wadda ƙasar Amurka ta bayar. Tun da farko dai an ɗage fara ranar gudanar da rigakafin daga 10 ga watan Agusta zuwa 16 ga watan na Agusta saboda waɗansu dalilai na harkokin gudanarwa. Najeriya dai ta karɓa allurar rigakafin cutar corona samfurin Moderna miliyan 4,800,000, inda aka miƙa alluran ga hukumar kula da ingancin abinci da magunguna domin tantancewa da amincewa.
Mutane 21 sun mutu yayin da wani mutum guda ɗaya jikata bayan da wata gada ta rufta akan hanyar Gwaram da ke jihar Jigawa. Mataimakin gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi, wanda ya ziyarci wurin, ya tabbatar da faruwar al'amarin ga manema labarai a ƙarshen mako. A cewarsa, an fara tantance adadin waɗanda al'amarin ya shafa, yana mai cewa gararkin da ba za a iya tantance ko su waɗanne ba Za a kai su ɗakin ajiye gawarki a Dutse, babban birnin jihar Jigawa.
To anan kuwa akalla mutane biyar ne aka halaka su sannan aka ƙone gidaje tara yayin da waɗansu 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Madamai da ke yankin Kogo a ƙaramar hukumar Kaura ta jihar Kaduna. Hankali a yankin, sannan kuma ta yi mika ta'aziyya ga iyalan waɗanda al'amarin ya shafa, yayin da ta kira ga mazauna yankin akan su kwantar da hankulansu, sannan kuma ta umarci hukumomin tsaro akan su gudanar da cikakken bincike kan al'amarin.
An kama akalla mutane guda 20 da ake zargi da hannu a harin da aka kai ranar Asabar a yankin Rukuba da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato. Matakin kaman da 'yan sanda suka ɗauka ya biyo bayan kisan mutane fiye da 23 a yankin, yayin da wasu 23 kuma suka jikkata. Waɗanda abin ya ritsa da su sun taso ne daga jihar Bauchi akan hanyar Jos zuwa Ikare a jihar Ondo. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CP Frank Mba shine ya bayyana hakan ta wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako. A cewar Mba, babban speta janar na 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ya kuma bayar da umarnin gaggauta tura wata tawagar 'yan sanda zuwa jihar domin kwantar da tarzoma.
To anan kuwa waɗansu rahotanni na bayyana cewa shugaban 'yan fashin daji mai suna Dogo Gide ya saki waɗansu ɗalibai guda uku na kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Yawuri da mutanensa suka sace a watanni 2 da suka gabata. A cewar rahoton dai, an saki ɗaliban ne da yammacin ranar Lahadi tare da wani malamin su da kuma wani ɗan ƙasar waje ta hanyar shiga tsakani da masu tattaunawa suka waɗanda suke cikin hukumomi na masu leƙen asiri a ƙasar nan. Bayanai sun dai nuna cewa ana jigilar waɗanda abin ya ritsa da su zuwa Minna, babban birnin jihar Neja, daga yankin Kontagora a wani ƙauye da ke yankin inda aka miƙa su. Har yanzu dai hukumomin 'yan sanda ko sauran hukumomin tsaro ba su ce komai ba dangane da al'amarin.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafin namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na da damar sauke manhajar Arewa Rediyo da ka shafin Play Store domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Hukumar zaɓe ta ƙasar Zambia ta tabbatar da cewa ɗan takarar adawa Hakainde Hichilema shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a makon da ya gabata. Mr. Hichilema ya doke babban abokin hamayarsa, shugaba mai barin gado Edgar Lungu, da ƙuri'u sama da miliyan 1. Wannan ne karo na shida da Mr. Hichilema ke ƙoƙarin lashe kujerar shugabancin ƙasar. Magoya bayan sa sun sha shagulgula a titunan babban birnin ƙasar Lusaka. Tun da farko, Mr. Lungu ya yi zargin cewa zaɓen bai gudana cikin gaskiya da adalci ba.
To a sauran sassan duniya kuwa, Ashraf Ghani, shugaban ƙasar Afghanistan, a ranar Lahadi jiya kenan ya bar mulki ga 'yan ƙungiyar Taliban yayin da suka isa Kabul, babban birnin ƙasar, domin tabbatar da nasararsu wanda suka yi a cikin kwanaki 10 kacal. Abdallah Abdallah dai, wanda yake jagoranta shirin samar da zaman lafiya da kuma shiga tsakani, ya tabbatar da hakan a cikin wani bidiyo ta shafinsa na Facebook. Ya kuma bayyana cewa Gani ya bar ƙasar ne a lokacin da mutanensa suke wannan mawuyacin hali. Wato dai sun bayyana cewa bai ba da wata alama ba ta yadda za a gane inda Gani ya dosa. Amma da taimakon sojojin ƙasar Amurka ba. Ficewar Gani dai tana daga kan karagar mulki tana ɗaya daga cikin muhimman bukatu na 'yan Taliban da ke buƙata a cikin watanni na tattaunawar zaman lafiya da gwamnati, amma kuma ya nuna turjiya kan madafin iko.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da kasuwar hada-hadar hannayen jari ta ƙasa SEC ta ce ribar hannayen jarin da ba a samu waɗanda suka ikirarin mallakin su ba ne a Najeriya ya haura naira biliyan 170 zuwa watan Disamba na shekarar 2020. Babban darakta na hukumar SEC Lami Ɗaya Guda shine bayyana hakan a taron manema labarai bayan da aka kammala taron kwamitin kasuwar hannayen jari na biyu da aka gudanar a ƙarshen mako. Yuguda ya ce adadin ya ƙaru daga naira biliyan 158 da miliyan 44 na jimillar ribar da ba a bayyana waɗanda suka mallake ta ba har zuwa watan Disamba na shekarar 2019, yana mai alakanta hakan da rauni wajen sarrafa tsarin gano masu mallakar hannayen jari da ake samun ribar.
Ya bayyana cewa matsalar ta yi zurfi bayan gabatar da lambar sirri ta banki da ake kira BVN, saboda an sanya matakan wajibi ne sunan BVN ya yi daidai da wanda ke jikin sunayen hannayen jari da aka zuba a kasuwar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, jihar Kano ta zama zakara a gasar ƙwallon kwando ta bana a mai taken Nuhu Dalhaji, wadda aka tabbatar da cewa ya ta 'yan ƙasa da shekara 17 ce. Hakan kuwa ya biyo bayan nasarar da ƙungiyar ta daci 74-72 a kan Kaduna. Wasan da aka gudanar a ƙarshen mako a zauren wasanni na filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Da a ci gaba da gudanar da wasannin manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon kwando na Najeriya a gasar Afrobasket ta shekarar 2021 a Rwanda daga 24 ga watan Agusta zuwa 5 ga watan Satumba yau Litinin a Auckland da ke can ƙasar Amurka. An ne tabbatar da babban mai horarsa Mike Brown shine zai jagoranci tawagar wadda za su shiga gasar, yayin da suke fatan lashe kambunsu na biyu a nahiyar Afirka a Kigali Arena.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da Bauchi har ma da Gombe za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 zuwa 30. A idan muka leƙa yankin kudu, birnin Fatakwal da ke jihar Rivers da Abakaliki da ke jihar Ebonyi har ma da Ikejan jihar Lagos za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 25 zuwa 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Nairobi da ke ƙasar Kenya zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 19, yayin da birnin Paris da ke ƙasar Faransa zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 27.
To, mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labarin da barka da asuba a wannan safiya, amma kafin misalama akwai maimacin kanin su.
Tun da farko an ji cewa ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta Johesu ta yi barazanar ɗaukar matakin karkaɗe yajin aikin da ta jingine kan rashin cika alkawari daga gwamnati, yayin da yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa ya shiga mako na biyu. 'Yan bindiga sun sako ɗalibai uku daga cikin 'yan matan makarantar birnin Yawuri na jihar Kebbi da aka sace bayan sun shafe watanni 2. Shiga mako na uku da ka ƙetare kuwa, jagoran 'yan adawar Zambia Hakainde ya lashe zaɓen shugaban ƙasa.
Duniya birgimar hankaka, ka ga baki ka ga fari. Duniya birgimar hankaka, ka ga baki ka ga fari, kar magana kenan a yau Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Ko Lawale Omoni shine tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.